Rayuwar zabiya a Tanzania tana cike da haɗari na fuskantar kisa na bagara saboda camfi da bokaye suka yi akan cewar akan iya yin amfani da wasu sassan jikin zabiya domin yin arziki da kuma samun sa'i. Ari Mdimu wani zabaya ne kana ɗan jarida wanda ke yin fafutukar kawo sauyi akan wani al'amari. A nan yana a cikin iyalansa a garin Dar es Salaam lokacin karin karya kumallo na safiya, yana kuma yin tsokaci akan wannan al'amari.
Ukiamua kucomplicate kila kitu,
Idan kuka ɗauki rayuwarku da zafi, to kam ba za ku iya samun nasara a kan abin da kuke son cimmawa ba, ya ce don haka dole ne mu amince da wasu abubuwa.
Kwa hiyo kubali, move on.
Lamarinsa na tsinkaye na amincewa da abubuwa tare da yin rayuwa mai sauƙi shine dalilin da ya sa mai ɗakinsa Angela Mindimo take son sa ta kuma amince ta aure shi ta zauna da shi duk da cewar iyalanta ba su yarda ba.
Wakati tunaanza.
Lokacin da muka fara yin soyayya da shi, mutane na tsammanin wataƙila saboda kuɗinsa ne nake son shi, amma kuma a yanzu cewa ake yi ya yi mini asiri, amma ni ba na sauraron mutane.
Sivisikilizi sana.
Mutane da dama a gabashin Afirka na kallon zabiya tamkar dodanne, to amma domin kawo sauyi Ari Mdimu yakan tunkari mutanen da ba zabaya ba domin tattaunawa da su, kana kuma ya bayyana a jarida da shafinsa na intanet na blogs.
Nikuulize tena, kwa mfano mtu kama mimi anapita barabarani,
Idan kuka ga zabiya kamata yana tafiya a kan titi, wane irin tunani kuke da shi a kansa?
Kwanza kinachokuja kwa watu, wewe unachokiona kinakuwaga ni nini?
Wasu mutane na kallon zabiya a matsayin wata hanya ta samun abin duniya, amma ni a wurina kai mutum ne kamar sauran mutane.
Mtu kawaida.
Fiye da shekaru 10 da wata ƙungiya mai zaman kanta take yin fafutukar kare zabayin waɗanda take ba su mafaka, waɗanda lamarin na farautar su ya ritsa da su. Ari yakan ziyartar waɗannan mutane domin tattaunawa da su.
Wakati mwingine naota, yani naota sasa nafanya au naota
Wasu lokutan nakan yi mafarki wasu sun zo za su cire min hannaye, amma dai a yanzu na daina yin irin waɗannan mafarke-mafarken.
Mungu, sasa hivi hizo ndoto sasa hivi angalau zimepungua.
Ba a dai taɓa tuhumar waɗanda suka aikata ɗanyen aikin ba akan waɗannan mutane, kuma aikata ta'asa akan zabaya ba abu ne ba da ake gudanar da bincike mai zurfi don yin shari'a kansu a Tanzania.
Nimekuwa nikijitahidi kuwa impress.
Ina ƙoƙarin shawo kan jama'a da su sauya hali da su yi rayuwa irin ta girma a cikin jama'a.
The heroes in society.
Ari na tunanin cewar watan wata rana Tanzania za ta kasance ƙasa inda ba a musgunawa zabiya.
Mimi ni mtoto wa nne kwa mama yangu.